Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci daga nan tashan WTV, wato Wonderland TV. Muhammad Awal sunana, daga jihar Bauchi nake kawo muku wannan rahoto na musamman, wanda a cikin shirin namu na yau za mu kawo muku rahoto ne dangane da zaɓe da ƙungiyar Fulani na Miyetti Allah reshen jihar Bauchi suka gudanar domin ba da ragaman shugabanci ma sabbin shugabanni. Wannan zaɓe dai ya gudana ne a ofishin wato ƙungiyar da ke nan jihar Bauchi, yadda 'yan takara guda uku ne suke neman wannan kujera, kuma an gudanar da wannan zaɓe ƙarƙashin kulawan jami'an tsaro da kuma sauran waɗanda suka zo domin sanya ido. Yadda aka gudanar da zaɓen cikin lumana, yadda za ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda zaɓen ya gudana. Al'ummar Fulani dai na daga cikin ƙabilu masu rinjaye a ƙasar nan, musamman ma a arewacin Najeriya, wanda kusan a iya cewar ita ce kabila da ke biye da ta Hausa. A yayin da mulkin demokuraɗiyya ya samu gindin zama a ƙasar nan ba tare da tsaiko ba tun daga shekarar 1999, al'ummar na Fulani na daga cikin waɗanda a 'yan kwanakin nan suka ga dacewar runguman wannan tsari na shugabanci da ya ba da dama ga kowane ɗan ƙasa mai 'yanci wajen sanya hannu cikin lamarin mulki, musamman ta hanyar zaɓen waɗanda za su wakilce su. Wannan ne ya sa Fulani na jihar Bauchi ƙarƙashin ƙungiyar Miyetti Allah suka gudanar da zaɓe don naɗa sabbin shugabanni. Zaɓen dai na neman shugabancin ƙungiyar makiyaya na Miyetti Allah reshen jihar Bauchi ya gudana ne a ranar 20 ga watan Fabrairun shekara 2020, inda 'yan takara uku ne suka fito don neman wannan kujera. 'Yan takarar dai sun haɗa da Abdullahi Sarkin Shanun Dambam, Ibrahim Ahmad Sadiq da kuma Sarkin Shanun Janare. Gabanin gudanar da wannan zaɓe, shugaban kwamitin gudanar da zaɓen Alhaji Adamu Danji ya gabatar da yadda tsarin zaɓen yake.
Za mu gudanar da zaɓe, ku za ku zaɓi ɗan takarar da kuke so, ku da kanku, domin jihar ku ne, ba mai hana ku. Don haka yanzu ina 'yan takara?
Muna da 'yan takara guda uku.
Ina 'yan takara?
Kuma muna son kowane ɗan takara ya kawo delegate ɗinsa a nan. Ba delegate ba ne, agent ɗinsa a nan. Yadda za mu yi mu gudanar da zaɓen nan, za mu gudanar da zaɓe free and fair election. Za mu yi shi ne a kan ƙato bayan ƙato. Kowa ya zaɓi wanda ransa yake so. Yanda demokaradiyya take, haka nan Miyetti Allah take, haka nan Miyetti Allah ta jihar Bauchi take. Babu danniya, babu murɗiya, a gaban kowa za a yi. Domin haka muna so wa'annan 'yan takara kowanne ainihin agent ɗinsu ya zo nan.
Tsarin da aka bi dai wajen gudanar da wannan zaɓe shine ƙato bayan ƙato, inda kowane mai ƙuri'a ya tsaya bayan wakilin ɗan takarar da yake so.
Muna nan ko? Ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeeɗiɗi. Janari ya samu ƙuri'a guda bakwai.
Guda bakwai. Wannan layin Sadiq ne na maza.
Layin Sadiq ne na maza wannan.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27.
Jim kaɗan bayan ƙidaya masu ƙuri'u ɗaya bayan ɗaya kamar yadda za a gansu tsaye a bayan wakilan 'yan takara, sai aka sanar da sakamako nan take a bainar jama'a, inda Ibrahim Ahmad Sadiq da ke da rinjaye magoya baya aka bayyana shi a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe na ƙungiyar makiyaya na Miyetti Allah reshen jihar Bauchi.
Yawan ƙuri'u da ake buƙata waɗanda za su yi zaɓe ƙuri'u 123. A cikinsu guda 15 ba su zo ba.
Waɗanda aka yi zaɓe a tsakanin mutum uku, ƙuri'u yawansu guda 108. An yi zaɓen kamar haka: shi Ibrahim Sadiq ya samu ƙuri'u 97. Sai kuma Janari ya samu ƙuri'u guda 7.
Janari.
Sai kuma Sarkin Shanun Damban ya samu ƙuri'u guda 4. An yi zaɓen kamar haka, an yi shi a bainar jama'a, an yi mutum bayan mutum. Saboda haka mun kammala wannan zaɓe a lafiya ƙalau. A ci shugaban zaɓe Alhaji Adamu Danji da kuma ni sakatare na wannan zaɓe Alhaji Abdullahi Mai Kwano Gamawa. To, da yawan wannan ƙuri'u su ne suka tabbatar da shi Sadiq shi ne ya zo na ɗaya, wadda shi ne ya ci wannan zaɓe. Mai bin bayansa shi ne Janari, wadda ya samu ƙuri'u guda 7. Mai bin bayansa shi ne Sarkin Shanun da mai ƙuri'u guda 4.
Magoya bayan Ibrahim Ahmad Sadiq wanda ya samu nasara a wannan zaɓe dai bayyana farin cikinsu suka yi da wannan sakamako. A yayin da shi ma sabon shugaban na ƙungiyar Miyetti Allah ya nuna farin cikinsa a gare su, kana ya ƙudiri aniyar share musu hawaye kan matsalolin da ke addabar su.
To, alhamdulillahi, abin da zan bayyana akan wannan zaɓe da aka yi ya nuna ƙarara yanzu iyayenmu Fulani sun dage, sun tsaya tsayin daka, za su zaɓi abin da zai taimake su. Ba saboda komai na faɗa haka ba, saboda a Najeriya, a North East, a jihar Bauchi, mu Fulani mu muka fi kowane ƙabila da al'umma samun ƙalubale. Saboda me? Saboda iyayenmu mazauna daji ne, mazauna riga ne, su suke buƙatan kulawa, suke buƙatar security, suke buƙatar kuma wakilai jajirtattu wanda za su tsaya tsayin daka su haɗa kai da gwamnati, daga gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi da ma majalisa da duk abin da ya shafi wanda zai taimaka wa al'umma. To, Fulani suna buƙatar haka. Bisa wannan dalilin ne ya sa Fulani suka fito ƙarara suka zaɓi wanda zai iya riƙe musu wannan kujera. Domin me? Domin shi ya san damuwan Fulani na lungu da saƙo. Shi ne wanda yake ziyartar Fulani lungu da saƙo da rigage, da duk abin da ya samu Fulani suka yiwo kanshi zai tsaya tsayin daka domin ya kwato musu haƙƙinsu, ba wanda zai yi ne domin kansa ba. Sadiq, abin da ya sa muka zaɓe shi, lokaci ya yi wanda Fulani ya kamata mu gane cewa 'ya'yanmu da suka yi karatu suke gwagwarmaya a cikin birane, ya kamata mu saka su a gaba domin su suka sa abin da ake a cikin birane. Saboda haka mun zaɓi Sadiq ne saboda mun san zai iya shiga ko ina ya kwato mana 'yancin Fulani. Wannan lokaci lokaci ne na yaƙe-yaƙe, fitintunu kala da kala. To, alhamdulillah, a jihar Bauchi mun samu zaman lafiya bisa jagoranci da jajircewan shugabannin da muka zaɓa a baya na gwamnoni na wanda suka shuɗe da wanda yake kan mulki. Mun tabbata jihar Bauchi ta samu ingantaccen zaman lafiya. To, wannan dalilin ne yasa ba za mu zaɓi wanda ba zai iya mana aiki ba, kuma mun zaɓi a baya wanda baya aiwatar mana da komai, babu abin da yake faɗa, babu abin da yake yi, ba mu san komai ba. Fulani ba san wani abu ba, ba san tsakaninsu da gwamnati akwai soyayya ba, kuma su suke jefa ƙuri'a. To, menene ya sa ya ajiye wannan kujera, ya ajiye wannan zaɓen da aka yi mishi? To, bisa wannan dalilin ne yasa lokaci ya yi, tenuwarsa ta ƙare, muka ce ya kamata yanzu Fulani su fito su zaɓi abin da suke so wanda zai yi musu aiki. Sadiq zai iya mana aiki, Sadiq zai taimake mu, Sadiq zai iya kwato mana yanci a Abuja. Sadiq in takamanka turanci ne, darakta ne a matakin jihar Bauchi. Saboda haka babu abin da bai iya ba, babu abin da bai sani ba. Ina tabbatar wa Fulanin jihar Bauchi ba ku yi zaɓen tumun dare ba, kuma sun fito sun yi zaɓen nan. Ga zaɓen nan ƙato bayan ƙato aka yi, ba a yi zaɓen nan a cikin ɗaki ba, ba a yi zaɓen nan a takarda ba, ba a yi zaɓen nan a akwati ba, an yi zaɓen nan ne a fili ta'ala. Aka fito aka bazu, aka yi layi, aka ce ina agent ɗin wane, ina na wane, ina na wane. Yan takarar nan guda uku muke da shi, kowa ya gani, Allah ya gani, mata sun gani, matasa sun gani, maza sun gani. Zaɓe ne muka tsaya muka yi tsakani da Allah. Saboda haka muna kira ga gwamnatin Najeriya.
Muna kira gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Bauchi da su rungumi Sadiq Mahmud, domin Sadiq Mahmud zai kawo mutanen Bauchi ci gaba, domin Fulani a jihar Bauchi babu gidan da yake a jihar Bauchi wani babu Fulatana. Idan ba Bafulatani akwai Bafulatana, idan ba ɗa akwai uba, idan ba uba akwai jika. Ina tabbatar muku da cewa Fulani duk inda muka tsaya takara za mu ci zaɓe, saboda haka a rungumi Fulani.
Zahiri ina daga cikin wancan tafiya da aka yi, zaɓaɓɓe ne ni, amma tun da aka zaɓe mu shekara 4 nan ba mu ziyarci kowane local government ba, kuma ba a kai mu kowane taro ba. Babu inda muka je aka ce ga wannan daga Miyetti Allah na jihar Bauchi ne muka zo. Sannan Fulani suna da koke-koke sama da miliyan, amma akalla ba a kasara ba, babu abin da ya dami Fulani irin burtali, ruwan sha, labi, rigakafi, makarantu, ilimin musu da 'ya'yansu. Wannan shi ne abin da ya dami Fulani. Amma mun samu mutumin da mun zaɓe shi wanda bai taɓa ziyarar Fulanin ba. Don haka ne a yanzu muka ga cewa ya dace mu zaɓi Sadiq Ibrahim. Mai ilimi ne, masanin gwamnati ne, masanin jama'a ne, masanin kukan talakawa ne. Don haka muka ga cewa ya dace mu zaɓe shi domin ya cire mana kitse a wuta. Kasancewan wannan Ibrahim Sadiq, mun san ya san gwamnati. In ka ga bai mana abin arziki ba, to shine ya ƙi. Amma don haka, insha Allahu Rabbi, mun zaɓi wanda zai cire mana kitse a wuta. A wancan lokacin da ya wuce, ga Fulanin nan kaf, ciyamomin ƙananan hukumomi guda 20, akwai ciyaman ɗin da aka taɓa zuwa garinsa? Akwai ciyaman ɗin da aka zuwa garinsa? An rantsar da ciyamomi? Sakatarori, an rantsar da ciyamomin ku? To ya aka yi shekara 4 ba a rantsar da ciyamomi ba, ba a je garurukan tutuwa ba? Wani labin aka cire muku? An cire muku kitse a wuta ne? An muku ruwa? An koka muku wani baci? Loan da ake rabawa an baku? To yaya Fulani ake barin ku a baya? Idan an ce ƙuri'a ne, 90 cikin 100, ku tabbatar da cewa ƙuri'an Fulani ne. Amma a ce kuma wai Fulani su ne koma baya, ba a ɗaukan ƴaƴansu ilimi, ba makarantu. Yanzu haka akwai guraren da suka dace sama da 1000 a nan Bauchi wanda ya dace a ce an musu makarantu nomadic, amma babu. Wallahi ƴaƴan Fulani su ne ake cewa sai dai an yi ta'addanci a ce Fulani ne, in an yi kaza a ce Fulani ne. Don me? Babu abin da ya dace illa kawai Fulani ba su da dajin kiwo, ba su da wurin shan ruwa. Daga nan ƴaƴanmu suke zuwa har kudu su je can a yi ta kashe su.
Shugabanni wanda aka zaɓa yanzu dai, mu dai mun ɗora musu laifi, ko za su iya mana wani abu ko kuma su ɗin ma za su fi wanda kamar wanda suka shuɗe da baya, shine dai ba mu sani ba, za mu ma da iya bayani ba yanzu. Amma dai mun zaɓe su tsakani da Allah, su kuma su tsaya su mana kishin ƙasa. Kamar mu Fulani yanzu dai kaga ko ina an kaci burtulaye. Ya kamata duk wanda ya zama shugaba ya tsaya ya bi hakkin Fulani. Gashi yanzu gonaki duk an nome ƙasa gaba ɗaya, burtali kunna ana ta fitina. Ya kamata manya wanda suka tsaya su bi da burtala ko ina inda shanu za su tsaya, a daina faɗa, mu zauna lafiya da manoma da makiyaya muke so, saboda ba ma son fitina. Fitina in an kawo fitina ba ya daɗi, wanda ya zauna ma fitina sai ta shafe shi. Amma yanzu muna roƙo duk wanda ya shugabance mu jihar Bauchi nan ya tsaya ya mana kishi tsakani da Allah, ya duba mana yanayin ƙasar nan yadda ta barbare, a dan duba mana ƙasa, a duba zaman lafiya, duk abin da zai shafi makiyayi da manomi ya shiga tsakani ya sasanta. Wanda muke roƙo kenan, ba wai ya shugabance mu ya je ta zama a gari ya zauna ya bar Fulani a jeji ba, ba zai bi kadin su ba, bai kamata ba. Yau abin da muke roƙo kenan, don Allah ya tsaya mana kadun Fulani, ya bi kadun mu, ya bi hakkin mu. Kar mu zaɓi mutumin wanda yake gari ya zauna bai san abin da jeji yake ba. Ya kamata duk wanda ya kawo kuka a bi kadinsa.
A matsayina na wani shugaban wata kungiya na daban, lalle sun gayyato mu, mu zo mu kalli zaɓen, kuma mun zo mun gani sun yi zaɓe lafiya. An yi zaɓe lafiya, ba tashi hankali, ba hamayya, ba rikici, ba wani abu. Mun sa ido mun tabbatar da cewa sun yi zaɓen su lafiya, kuma Allah ya ba wanda ya ci zaɓe sa'a, ya ci zaɓe, shine Ibrahim Sadiq. Alhamdulillah, muna taya shi murna madadin kungiya na Sameer Fulɓe na jihar Bauchi. Muna taya shi murnan cin wannan zaɓen, kuma muna goyon baya 100 bisa 100. Kullum zaɓe yana son ka'ida, an bi ka'idodin zaɓe daidai gwargwado an yi. Duk da yake an samu matsaloli a baya, ba sai na faɗi matsalolin ba, wannan tsakanin kungiya da kungiya ne. Dama an yi takara mutum biyu ko uku, ɗaya zai ci.
To alhamdulillah, ina ganin da wannan zaɓe, duk wanda ya zo ya kalli wannan zaɓe ya san Bafulatanin jihar Bauchi ya zo ya zaɓi abin da yake so, kuma sun nuna 'yancinsu, sun nuna lalle sun san me suke yi, sun san wa suke so kuma wa zai taimake su. A shawarar nake so in ba shi ne, duk gefe biyun da aka yi zaɓe, da wancan da za su ce sun yi zaɓe da wannan zaɓen da aka yi, Allah ya ba shi nasara, ya jawo su, ya haɗa kansu, ya haɗa kan Fulani. Hatta mu shauran kungiyoyi da muna da cooperative wanda muke yi lokacin, shine wanda ci zaɓe shine sakataren mu na jiha na haɗakan ƙungiyoyin jihar Bauchi na Fulani na makiyaya gaba ɗaya. To muna so ya sake mu farfado da wannan tafiyan, dama bata mutu ba, mu sake mata shugabanci. Tun da da ana sakatare ya samu chairman, sai mu canja masa su tsari. Ƙungiyoyin nan guda biyar na jihar Bauchi su ba da haɗin kai, a zauna da Miyetti Allah Kautal Hore da Fuldan da Tabital Pulaaku da Youth Banga da Sameru Fulɓe da na manta sunan ƙungiya ɗayan ta shiga bandu yawa, Tabital Pulaaku. Don haka za mu haɗa kai lalle mu ciyar da jihar Bauchi gaba, mu tabbatar da cewa Fulanin jihar Bauchi sun mori gwamnati kuma an masu abin da gwamnati yake so. Balle shi wannan da ya ci zaɓe mutum ne wanda ke da ido a gwamnati, ya san komai a gwamnati, ya san aikin gwamnati, ma'aikacin gwamnati ne har yanzu. Don haka ba za mu sha wahalan nema ma Fulanin mu makiyaya abubuwan da za su amfani da shi ba.
A gaskiyar magana, abin da ya tsaye da ni tun jiya na zo don mu ga gudanar da wannan aiki na zaɓe. A Bauchi babban lamari ne a ƙungiyoyin nan na Miyetti Allah. Don ta nan Bauchi aka fara yin shugaban Fulanin Najeriya ma, ta nan Bauchi. To shine na zauna na ga yadda suka gudanar da zaɓensu, na ga yadda suka yi, kuma nake gode wa Allah. Ina roƙon Allah ya ba wanda aka zaɓa ɗin iya tafiyar da al'umma, kuma ga alama zai iya. Saboda me? Ina ganin sa mai ilimi ne, kuma ya san abin da yake yi, kuma da alkawarin Allah zai gudanar da abubuwa yadda ya kamata, kuma zai haɗa kan jama'a, ba ya tarwatsa su ba ko fitina ta shiga ba, babu. Natsatse ne, kuma zai ba da ƙoƙari a kai. A gaskiya ƙungiyar Miyetti Allah ya kamata wanda duk ya samu matsayi a gurinta ya dage, ya tsananta. A duk Najeriya ba ƙungiyar da ta fara furtawa ta Fulani illa Miyetti Allah. Ni tun da aka fara ta nake tafiya da mulkinta, nake tafiya da abubuwa daban-daban. Ta kai na riƙe da ni muka ribar da makarantun nomadic education, muka dawo aka tura ni intelligence officer na Fulanin Najeriya. Na zo na yi deputy chief security Fulanin Najeriya, aka bani appointment ta shugabancin tsaro na Fulanin Najeriya. Ran 2 ga watan Oktoba 2002 na riƙe chief security Fulanin Najeriya. A Najeriya state 36 nan har Abuja da bakwai, daidai inda ban shiga ba. Ƙananan hukumomi 774 ɗin nan, daidai inda ban shiga ba. Kuma har gobe a jihohin nan na fi sha'awar jihar Bauchi. Idan Allah ya nufe ni da zama a Bauchi, ina sha'awa. Shi yasa na zauna na ga yadda suka gudanar da abunsu, na gani da ku hukumomin abubuwa da yawa duk na kalla. Kuma duk jihohin nan kan ka samu jihar da ta riƙe Miyetti Allah irin jihar Bauchi da wahala. Shi ya zaunar da ni don in gani, in tabbatar, in yi wa shugaban addu'a Allah ya iyar masa.
Abinda na kudura a raina shine in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu canja ita tafiya ta wannan ƙungiya Miyetti Allah, wanda duk irin hidimomi wanda ake kallon Bafulatani da shi, domin ko rashin ba a wayar masa da kai ba, ko ana zaluntansa, ana nuna cewa shine mai zalunci, da duk waɗansu abubuwa wanda aka danganta Bafulatani, insha Allahu za mu tsaya kai da fata mu tabbatar duka Fulani a jihar Bauchi mun yi aiki tare da su, kuma duk abin da zai kamata su samu a hanyar da tafi dacewa na gwamnati shine za mu aiwatar da shi.
Duk da cewa ka samu ƙuri'u mafi rinjaye wadda ka yi nisa sosai ma abokan takaranka, wakilan abokan takaranka sun tabbatar da cewa ba su ba, ɗaya daga cikinsu ya tabbatar da cewa shi bai amince da wannan.
Za ka ce a matsayinka na
Idan a matsayinka kai ɗan jarida wanda ka shaida da kuma sauran mutanen da suka shaida, kun tabbatar an yi zaɓe mafi inganci wanda an tantance masu zaɓe, kuma halattaccen masu zaɓe suka yi zaɓe, kuma aka zaɓe da kuri'u mafi rinjaye, ai ina gani kamar maganan wanda wani ya ce bai yadda ba ko bai ji daɗi ba, wannan kuma wani abu ne daban. Ni abin da nake kawai shine zaɓe ta nuna cewa mutane an zaɓe da mafi rinjaye, kuma ina godiya wa mutane, kuma ina fata Allah Ubangiji ya bani iko in saka ma jama'an jihar Bauchi, Fulanin jihar Bauchi da mafi alheri.
To sai dai ɗaya daga cikin wakilai na 'yan takarar da suka sha kaye a wannan zaɓe ya ce shi fa yana da ja kan sakamakon wannan zaɓe da ma yadda aka gudanar da zaɓen. Duk kuwa da yadda ya bayyana ƙarara a bainar jama'a cewar suna da ƙarancin magoya baya.
Me yasa baka yarda ba?
Saboda ba yi mun adalci gun zaɓe ba.
Me rashin adalci?
Yau rashin adalci na kuwa yana da yawa. Ina da magoya baya fiye da yadda kake tsammani. Ina gani fir ƙarfi da je ka zo ka fi ƙarfi na, saboda haka ban yadda ba, ba zan sa hannu ba.
Ana sa aka yi an hana su zaɓen ne?
Suna Umaru Adamu Chakarewu. Ni ne wakilin sarkin shanun Bula.
Yawa, an hana su yin zaɓen.
Ina ƙarƙashin sarkin shanun Bula. Ni ne agent ɗinsa. Agent ɗin sarkin shanun Bula. Saboda haka ni wannan zaɓen da aka yi ni ban yadda ba, ban aminta da shi ba, ina da ja a kai. Yawa, saboda haka mai raba da wannan harkar sai dai kotu. Kuma yanzu je samu mai gida na karanta masa ga abin da aka yi. Saboda haka ina da ja, ni ban yadda ba, da haka ban amince ba, ba zan sa hannu ba.
Kamar misali ka ce magoya bayan kan sun zo nan din?
Sun zo, suna kan zuwa, ba gama zuwa ba aka gama.
Dama an sa lokacin da za a yi zaɓen?
An sa.
Karfe nawa?
Karfe 12 aka sa.
An ce ko duka waɗanda ba su zama mutum 15 ne. Baka ganin Baka ganin ko da mutane 15
To ai nawa ne, duk nawa ne. Duk nawa ne, ina da yaƙini duk nawa ne. Duk nawa ne wannan mutum 15 ɗin.
Wannan mutane 15 ɗin ko da ce an ƙara maka ba za su wuce 20 ba.
Ai akwai wanda
Shi wanda ya ci wannan zaɓe alama ya gwada cewa ya samu 90 da wani abu. Baka ganin cewa ko da an jira su ma babu wani?
Idan wayannan din suka zo, ina mai tabbatar maka daga cikin wanda suka shiga wannan layin za su bi bayana.
A ɗaya ɓangaren kuwa, wakilin sarkin shanun Damban ya ce shi kan sami'ina wa ɗana da sakamakon wannan zaɓe. Har ma ya ƙudiri aniyar haɗa ƙarfi da ƙarfe da wadda Allah ya baiwa nasara wajen ganin cewar an gina al'ummar Fulani.
Ni zaɓen da aka yi, na amince akan zaɓen da aka yi. Na san akwai kaye, akwai faɗo, akwai ci, akwai kuma rashi. Saboda haka don Allah Ubangiji ya ɗora mu ɗin nan ba mu samu jagoranci a yanzu ba. Mun yadda da cewa Allah ne ya kawo haka ɗin. Sannan kuma mun yadda da cewa da ai mun yi, kuma na yadda da cewa mutane ba su gamsu da abin da mu muka yi ba, aka samu canjin yanayi. Saboda haka kuma na yadda da cewa jarrabawa, idan Allah Ubangiji ya jarrabe ka akan shugabanci, to dole ne za ka ga wannan jarrabawa. Saboda haka ni na goyi baya, na yadda da wannan faɗuwa da muka yi, Allah ne Ubangiji ya kada mu, ba wai a'a wani abu ba ne.
Daga ƙarshe dai na samu jin ta bakin shugaban kwamitin gudanar da wannan zaɓe, Alhaji Adamu Danji, inda ya min ƙarin haske kan tsarin da aka bi wajen gudanar da wannan zaɓe.
Tsarin gudanar da zaɓe, daman zaɓen Miyetti Allah abu kashi kashi biyu ne: ko ku yi voting ko ku yi ƙato bayan ƙato. To aka zaɓi ƙato bayan ƙato, muka zo muka ajiye kowanne da agent ɗinsa, muka kira a yi zaɓe, a je a zaɓi duk wanda ake buƙata. Sai da muka zauna muka tantance, kowanne local government mutum biyar ne, chairman da members ɗinsa guda huɗu. Members ɗin kuma ga sunayensu: ga sakatare, ga ma'aji, ga woman leader, ga youth leader.
To masu kallon mu, da wannan jawabi na shugaban kwamitin gudanar da zaɓe na ƙungiyar Fulani na Miyetti Allah reshen jihar Bauchi muka kawo ƙarshen wannan rahoto na musamman. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashan WTV domin kallon shirye-shirye musamman wanda za su ci gaba da zuwa muku daga jihar Bauchi. Sunana Muhammad Awal nake ce da masu kallon mu sai an jima.